أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zama namu na bayanin hukunce-hukuncen aikin haji, mun fara magana akan abin da ya shafi yin harama da aikin haji, wanda muka kawo abubuwan da suke mustahabbi na wajen yin harama, kamar alal misali mutum ya kasance haramar bayan ya yi sallah ne, ko ta farilla ko ta nafila. Sannan mun yi magana mutum ya kasance ya yi aswaki, sannan ya yi wanka, da sauran abubuwan da muka faɗa akan mustahabban yin harama da aikin haji na tamattu'i, wanda kamar yadda muka faɗa, shi hajjin tamattu'i ana farawa da umra ne, umra hajjin tamattu'i kuma ita ce muke magana a kanta. A zaman da ya gabata mun ce za mu ɗan yi ishara akan abubuwan da muka faɗa a baya, shine wanda yanzu muka yi, sai kuma mu ɗora akan abubuwan da suke makaruhai ga wanda ya harama da umra ta hajjin tamattu'i. Makaruhi ne mutum ya yi harama da baƙaƙen kaya. Makaruhi ne ya zama a haramarka ta sa baƙaƙen kaya, ko kuma tufafi mai dauɗa, ba na tisa ne da shi ba, ba a kiyaye tufafin kai zama mai tsarki, amma tufafin dauɗa yake da shi, to shi ma makaruhi ne kai harama da tufafi mai datti, ba a yi. Ko kuma a tufafin da zai kasance yana da wani zane a jikin shi, an fi son ka samu farin tufafi, zalla farin tufafi kai harama da shi, an fi son haka. Sannan makaruhi ne ya zama mace ta sa lalle a hannunta kafin ta yi harama, matukan zai zama lokacin da za ta yi haraman ga lallen ne a hannunta, ga lallen na a hannunta, to makaruhi ta aikata, bai bata harama. Sannan makaruhi ne kana aikin haji ko kana umra wani ya kira ka kace labbaik, ka aikata makaruhi. A wannan halin da ake ciki ba wanda ake ce ma labbaika in ba Allah madaukin sarki ba. Sannan makaruhi ne kana cikin harama da aikin umra irin wannan ta aikin haji, ko kuma kana cikin harama da aikin haji, makaruhi ne ya zama za ka riƙa wanke jikinka da soso, makaruhi. Amma in ka yi haka bai bata harama ba. Wannan ka abin da ya shafi makaruhai, dama mun faɗa a baya cewa akwai abubuwan da suke wajibi a harama, akwai abubuwan da suke mustahabbi, sannan akwai abubuwan da suke makaruhi, sannan akwai abubuwan da suke haramun ne in ka yi harama da umra ta aikin haji, ko ka yi harama da aikin haji ko umrar ka aikata su. Waɗannan abubuwan da suke muharramat, abubuwan da aka haramta ɗin, yanzu su ne za mu yi magana a kansu. Kasantuwar muharramat waɗanda ake har abubuwan da aka haramta a aikin haji suna da yawa, sun kai abubuwa guda 22 waɗanda yake haramun ne mutum ya aikata yana cikin harama da aikin umra ko aikin haji. Za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya, kowane ɗaya za mu ɗan yi bayani akan shi kafin mu je ga na gaban shi. Daga cikin abubuwan da suke haramun ne mutum ya aikata su idan ya yi harama da aikin haji ko umra, shine ya haramta ga namiji, a kiyaye. Abubuwan da za mu kawo ɗin nan mu ce muharramat, muharramat, abubuwan da aka haramta, akwai abin da namiji kawai ya shafa, akwai abin da mace kawai ya shafa, akwai abin da mace da namiji ya shafa. Sannan akwai abubuwan da dama ko baka je wajen aikin umra ko haji ba haramun ne ka aikata su, amma a wajen aikin umra ko haji haramcin ya fi tsanani. To za mu jere su Allah yarda ɗaya bayan ɗaya. Na ɗaya, akwai sanya makewayin tufafi. Shine tufafin da zaka sa wanda zai kewaye jikinka, kamar a ce yana da hannu inda za a sa hannu ya fita, ko wuya zai fito daban, ko kafa, kamar irin su wando. To ire-iren waɗannan su ake ce ma al-muhit, tufafi abin kewayewa mai kewaye jiki. Irin wannan ba za a sa shi ba. Duk wani tufafi wanda za a ce ga inda za a sa wuya, ga ƙofar wuya daban, ga ƙofar hannu daban, ga ƙofar kafa daban, to irin wannan tufafin ba za a sa ba, kamar irin su riga, irin su wando, su jallabiya da sauran ire-iren su, ko da irin su ƙananan nan ne na ciki, irin singileti da sauransu, duk ba za a sa ba matuƙar kai harama da aikin hajji ko umra. In Allah da za mu ɗora akan wannan bayanin na sanya tufafin da aka ce haramun ne mutum ya sa a aikin umra ko haji a zaman mu na gaba. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.